Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Talata za a ji cewa ana ƙara samun mutanen da cutar Ebola ta halaka a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda a yanzu cutar ta bazu fiye da yadda aka yi tsammani a baya. Shugaba Putin na Rasha zai kai ziyara China 'yan kwanaki bayan Donald Trump na Amurka ya je China ziyara. A Najeriya, bisa ga dukkan alamu zaɓen fitar da gwani na waɗanda za su yi wa jam'iyyar APC takarar majalisar dattawa ya bar baya da ƙura.
A gunan ɗan takara ba a yi zaɓe ba dan an rubuta wanda ake so a rubuta, amma zaɓe bai gudana ba.
Duk wanda ya ce maka shi bai yadda ba, to ai sai ya hito hili ya ce shi ne wane, abin da aka bai amince da shi ba.
Za mu kalubalanci wannan abubuwa ta hanya ta shari'a.
To a jamhuriyar Nijar can a jihar Agadez wani haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula ya tir da matsalar ƙarancin ruwa da wutar lantarki da rashin man fetur har da iskar gas da ake ciki.
Kun san ko wanda bai da wuta cikin wannan sahara a lokacin ga kuma na lokacin ga na da ake zahi bai kamata ba. Wannan rashin wuta yana gurguntar da bunƙasar da arzikin mutane da yawa.
A wasan ƙwallon ƙafa kuwa, Arsenal ta fara jin ƙanshin kofin Premier har magoya baya sun fara tunƙaho.
Duk wani ɗan Arsenal bana ya kwantar da hankalinsa. Insha Allah Premier ta mutuna ana cewa ba ma kaiwa, ba ma iyawa, ba ma iyawa, to Allah ya kai mu lokacin da za mu iya.
To akwai wasu rahotannin da ma wato ƙari dai akan waɗannan a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce a duk lokacin da ta faɗaɗa bincikenta akan ɓarkewar cutar Ebola a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, sai ta gano shaida cewa lalle cutar ta bazu.
What is also worrying that it has moved to densely populated
Wakilin BBC ya ce wani kuma abin damuwa shine a yanzu cutar ta bazu zuwa yankin da ke da yawan jama'a sosai. Hukumomin ƙasar ta Congo dai sun ce a yanzu mutanen da cutar ta halaka sun kai sama da 130, kuma ana samun karuwar mutanen da ke kamuwa da cutar. To amma kuma gwamnatin ƙasar ta ce akwai jami'ai da ke aiki ba dare ba rana domin gano waɗanda ake ganin sun kamu ko kuma sun yi mu'amala da waɗanda suka kamu da cutar. Hukumar ta lafiya ta buƙaci jama'a da kada su firgita. WHO ɗin da ta ce tana ƙoƙarin ganin ta daƙile bazuwar cutar ne ta hanyar takaita zirga-zirgar jama'a da kuma faɗakar da mutane kan jana'izar waɗanda suka rasu ta hanyar da ta dace don gudun yaɗa cutar. Fadar gwamnatin Rasha Kremlin ta fitar da wani bidiyo na jawabin shugaban ƙasar Vladimir Putin da ya ga al'ummar China kafin soma ziyararsa zuwa ƙasar Talatan nan. Ziyarar za ta kasance ne 'yan kwanaki bayan da shugaban China Xi Jinping ya karɓi bakuncin shugaba Trump na Amurka. A jawabin da ke cike da yabo da koda jagoran na China, Mr. Putin ya bayyana godiya daga da mutumin da ya kira babban abokinsa na tsawon lokaci. Ya ce alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ta kai matakin da ba ta taɓa kaiwa ba. Da yake zayyana abubuwan da suka cimma, Putin ya nuna cewa alaƙar su mai muhimmancin gaske na taka rawa wajen wato daidaita al'amura a fagen duniya. Yankuna da dama na ƙasar Rasha sun ce sun fuskanci hare-haren jiragen sama marasa matuƙa na yaƙi na Ukraine. Magajin garin Moscow ya ce sun yi nasarar kakkaɓo huɗu daga irin waɗannan jirage da aka hari babban birnin da su. Can a yankin Yasrobl na arewa maso gabas, gwamnan yankin ya sanar da hare-haren jiragen da ya bayyana na abokan gaba Ukraine. Ya ce an kai ga dakatar da motoci da sauran ababen hawa a kan titin da ya nufi Moscow, sannan kuma ya buƙaci jama'a da su guji bin wannan hanya. Jama'a yankin kudu maso yamma a kusa da iyaka da Ukraine, gwamnan Rostov ya ce sun kakkaɓe hare-haren jiragen saman marasa matuƙa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. A yau ne za a fara zaman kwana 3 na sauraron tuhumar da ake yi wa tsohon shugaban gidan yarin da Libya da ya yi ƙaurin suna wajen azabtarwa a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya da ke birnin Hague na Netherlands. Ana zargin Khalid Muhammad Ali Alshiri da laifuka 17 na gallaza mutane da kuma laifukan yaƙi da ake zargin ya aikata a gidan yarin Mitiga da ke kusa da babban birnin Libya Tripoli a tsakanin shekara ta 2015 da 2020.
A panel of judges will be seeking to establish whether
Wakilin BBC ya ce alƙalai za su duba su ga ko laifukan da ake zargin Alhashiri da su sun kai yadda za a iya ci gaba da shari'ar ko kuma za a yi watsi da ita. Mr. Ishiri dai shine mutum na farko da ake zargi a rikicin da ya kai ga hamɓarar da gwamnatin Muammar Gaddafi a 2021 wanda zai fara gurfana a gaban kotun ta duniya. India ta ƙara kuɗin man fetur da na man gas na diesel a karo na biyu cikin mako ɗaya domin rage wa gwamnati nauyin tashin farashin man.
Ƙarin da bai kai kuɗin ƙasar rufi ɗaya ba, ƙasa yake da abin da gwamnati ta sanar ranar Juma'a. To amma duk da haka ƙarin zai iya sa tashin farashin kaya da kayayyaki wato da ayyuka a ƙasar ta India, wadda ita ce ta uku a duniya wajen sayan mai daga waje. Ƙasar dai ta kasance ɗaya daga cikin manyan ƙasashe na ƙarshe da suka amince da ƙara farashin makamashi. Gwamnatin Prime Minister Narendra Modi ta buƙaci 'yan ƙasar ta India da su riƙa alkinta man. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta sanar da samun karuwar waɗanda suka mutu a sakamakon barkewar cutar Ebola a gabashin ƙasar fiye da adadin da aka bayyana a baya. Mai magana da yawun gwamnatin Congo ya ce aƙalla mutum 100 da wato 18 ko kuma da 30 ne suka mutu. 180, sannan ana ci gaba da samun karuwar waɗanda suka kamu da cutar a sassan ƙasar daban-daban. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Yayin da cutar ta Ebola mai matakar haɗari ke ci gaba da bazuwa a Congo, gwamnatin ƙasar ta ƙara yawan 'yan karta kwana a ɓangaren lafiya domin ganin an gano waɗanda suka kamu da cutar. Sai dai ta ce duk da waɗannan matakai da suke ɗauka, har yanzu cutar bata kai matakin da za a tayar da hankali a kai ba. Sai dai an samu bullar cutar a yankunan Kunde da ke lardin Ituri da Butembo da ke arewacin Kivu, yayin da ake ci gaba da samun karuwar fargabar barkewar cutar a garin Goma. A can Bunai kuwa, ɗaya daga cikin wuraren da aka samu barkewar cutar tun da fari, an gano wani likita ɗan ƙasar Amurka da ya kamu da cutar bayan duba wani da ke fama da Ebola. Kafafen yada labarai da ke Amurka sun rawaito cewa za a kai shi Jamus don a duba lafiyarsa. Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta raba barkewar cutar ta Ebola zuwa ɓangaren matakin gaggawa da ya shafi lafiyar al'umma da kuma damuwa ga ƙasashen duniya. Sai dai WHO ɗin ta ce lamarin bai kai matakin a bayyana shi a matsayin annoba ba. Al'ummar ƙasar ta Congo da yana ci gaba da bayyana damuwa kan yadda ake ci gaba da samun karuwar adadi mai yawa na al'ummar ƙasar da ke kamuwa da cutar, yayin da hukumomin ƙasar ke tabbatar da ɓullar cutar a manyan sassan ƙasar uku fiye da inda aka samu ɓullar cutar tun da farko, wato arewa maso gabashin lardin Ituri. Hukumar kula da cututtuka masu yaɗuwa ta Afirka ta ce tana aiki wajen ƙara yawan cibiyoyin gwaje-gwaje a wani mataki na ganin an daƙile yaduwar cutar.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To sai kuma siyasar fagen siyasar Najeriya, inda ake ci gaba da jayayya tare da nuna rashin gamsuwa da sakamakon zaɓen fitar da gwani na waɗanda za su yi wa jam'iyyar APC takarar majalisar dattawa da aka gudanar a jiya Litinin. An gudanar da zaɓen ne a jihohi daban-daban, inda wasu wuraren aka tabbatar da su kasancewar an cimma maslaha. To sai dai wannan tsari da APC ta yi ga alama ya bar baya da ƙura. Daga Kano ga ƙarin bayani da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Sanatoci da dama ne waɗanda ke kan kujerunsu suka rasa tikitin takarar neman komawa a jihohi daban-daban na Najeriya. A cikinsu akwai Sanata Ned Nwoko, wanda Ifeanyi Okowa ya kayar da shi a jihar Delta, sai kuma Sanata Danjuma Goje da ya rasa tikitin, inda aka ayyana DCP Muhammad Ahmad mai ritaya a matsayin wanda zai yi wa APC takarar a Gombe ta Tsakiya. Jihohi da dama dai tsarin maslaha suka ɗauka, inda kuma tuni aka tabbatar da 'yan takarar, ciki har da jihar Kano da Jigawa da Yobe, sai kuma Katsina, abinda ya sa da dama ke korafin cewa ɗauki ɗora kawai aka yi ba maslaha ba. Yusuf Bala Ikara ɗan takarar majalisar dattawa ne a jihar Kaduna.
A gunan ɗan takara ba a yi zaɓe ba dan an rubuta wanda ake so a rubuta a wasu gurare da suka je suka ɓoye kansu suka yi abin da suka yi, amma zaɓe bai gudana ba.